Taraliya, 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 taraliya. Taraliya, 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 taraliya.
Kai! Lafiya? Lafiya? Na ce lafiya!
Ina ki bani hanya na wuce.
Na kin baka hanya ka shige, na kin baka hanya ka shige. Jika na za ka kashe Na kin baka.
Ki bani hanya.
Ko dai ni ko kai, ina ka kai shi?
Ki tambaye shi ina abin da
Na kin tambaye shi, na kin tambaye shi. Ba zan tambaye shi ba.
Ko ni ko shi ina wallahi.
Fita min daga gida, fita min daga gida.
Wallahi ba zan fita ba ina.
Wallahi za ka. Ni ma ai Ka fita min daga gida.
Sosai ina. Ina salamati amana ce cin amana ta ya ina.
Kamar yaya amana ka ici, kai mun magana dalla dalla yanzu zan gane domin ni ba fahimce ka ba ne.
Ina budurwa ta yan ƙwace min ina.
Budurwa ka ɗin banza, budurwa ka ɗin wofi, budurwa da baya sauraron ta, baya kuma santa, baya ƙaunar ta, me zai da ita?
Ina gaba ɗaya ta daina sona a kansa ba irin wulakancin da ba ta yi min inna. Isa yau na ɗau mataki a kansa. Ko ni ko shi, ko na mutu, ko ya mutu inna.
Wace yarinya ce to ya ƙwace baka?
Inna bai ta mana.
Bai san banza, bai san wofi, bai san da baya son ta, baya son mai son ta. Ina ruwan buri da gada, me ya haɗa salele da bai to? Ina ruwansa da ita? Mutum ce ko aljan? To bari in gaya maka, ko da minti ɗaya salele bai taɓa cewa ina son baito ba, bai san ɗin banza, bai san wofi. Dan haka ina gaya maka, ka fitan mun daga gida. In baka fita ba wallahi zan je in samu mahaifiyarka, ai ta san da ta san halina. In ita ta ɗaure maka gindi ka zo ka yi min cin mutunci, to sai na je ita ma ne mata cin mutunci. Shikenan, mu yi kankan kan ba bashi. Ka fita ka bani waje ko in maka abin da baka taɓa zato ba. Ka fita, za ka fita ko kuma sai na sauke maka wannan icen a kanka.
Za ka fito ne, za mu haɗu, in kere na yawo zabo na yawo, za su haɗu ne ɗan bura uban nan inna, wallahi inna, kai inna.
Na san ƙarya ne wallahi, wallahi ƙarya kake ɗan iska, ƙarya kake ɗan iska, ƙarya kake, ƙarya kake ɗan iska, ƙarya kake, ƙarya kake, ƙarya kake, ƙarya kake, ɗan iskan ƙarya. Me wannan kai kuma? Kana da muje ɗan iska, ka je ka ɗauko jaraba ka kwanto kura, yanzu wannan me zai yi?
A zuwa da ni shirya ne ina.
Yo da shiri ka ɗauko abin kwasan kwasai mu je mu Allah banza wofi. Ni na bi ka ba ƙoƙari. Ka Allah gafara kan mu je. Ka je ka ɗauko wani abun faɗa, yanzu wani abun faɗa ne? Abun tsaman ƙosai, ragon banza ragon wofi. Dan Allah gafara ka ban waje.
To ai da kin bana hajja.
Na barka a gidan uwar wa zan barka? Ya kashe ka ba dan wannan sungumin ba ai da wallahi tallahi da sai ka sha kashi. Da Allah shiga ɗaki. Au yanzu wannan ko ni ka kwaɗa ba abin da zai mun. Eh wallahi ko ni ka kwaɗa ba wannan abun ka gani. Ba abin da zai mun. Wallahi na shi. Da Allah shiga mu je ɗaki. Kuma bari shiga da sungumina ko zai dawo. Dan Allah gafara ta zaka iya riƙe wannan din ne ma mu je. Hama! Hama! Haba Ladidi, ya za shi kina kwala min kira haka? Dole in kwala miki kira. Dole in kwala miki kira domin ɗanki shi ya janyo miki. Ba dole ki ganni haka ba. Ɗanki zai kashe min jika saboda wata koɗaɗɗiyar yarinya Harira.
Shi matan ne yake ƙoƙarin aikata haka?
Ƙwarai da gaske, ba dan Allah ya kiyaye ba da yanzu an sha magana ta sha bamban. In bai kashe shi ba kuwa zai masa mummunan rauni. Wata irin rayuwa ce wannan?
To dan Allah, dan Annabi, ki haƙuri, haka ba za ta kuma faruwa ba.
To ki gaya masa, Salele baya son ta.
Ko da minti ɗaya bai taɓa son ta ba. Ina gaya miki, ya fita harkar jika na, idan ba haka ba wallahi mai gari ne zai raba ni. Domin ni ba zan ɗau wannan cin kashin da ɗanki ike wa jama'a ba, kuma abin har ya zo kaina. Yi haƙuri. To da ban yi haƙuri ba na zo in kawo miki kashe? Ai kashe na kawo miki.
Haka ba zai kuma faruwa ba.
Ya ma faru, in ya faru mai gari zai kira ku. Daga ke haɗɗan naki. Ni kuma jika na ba zai daina yawo a gari ba. Saboda wannan ɗan daban ɗan naki. Kuma na gaya miki na dawo, in kunne ya ji, to jiki ko ya tsira. Ina tabbatar miki da haka. Ki dinga ja masa kunne. Wata nan zai kwanto muku kura ta cinye ku.
Idan ba dan ba in ba dan kuka mai ja uwarsa har ba, idan ba da ba ke Ladidi kin yi saki zo har gida kin rashin mutunci na ƙyale ki.
Me zai hana ba zan zo Me zai hana ba?
Eh? Ana ba ki haƙuri kina bibika kina gaya mutane magana da kika ga dama akan me?
Na faɗa saboda na isa ne.
Akan me? To menene wannan kin zo har cikin gida kin ce mu mutunci kina gaya magana na billahi azin Ladidi idan ba dan ba zuwa ɗaya zan miki wallahi sai dai ki waye gari ki tsince ki a garin asibiti.
Wallahi tallahi ba ku isa ba. Wallahi ba ku isa ba. Marasa kunya banza da ke da ɗan naki. Marasa kunya wo.
Ga kina a kyamashe a zai ga mu wai fankan fanko. Eh, ni kuma a ke kuma ga kina a kyamashe ci nake ina koshi alhamdulillah na yi hamdala ke ko ba a ganin godiyar Allah cikin gidan da ga ki a kyamashe. Na gode Allah wallahi ina da ci ina da ci ke da baki da shi ba.
Garin kwaki.
Amma dai a kumburan nake a koshe. Wallahi Ladidi ki kiyaye ni billahi azin ki kiyaye ni ana baki haƙuri. Kai, idan ba ɗa ma ɗan yanzu da baka gaya masa ya ji ya fita hanyar yare ne ƙyale ta mana ga mata da yawa cikin gari eh ya zo ya ja mu magana raina ya ɓaci.
Ina ɗanta ne?
Na'am, Mati?
Na rantse da Allah. Ban so Sale ya shiga gida ba, saboda gaba ɗaya na gama auna inda zan yi fita a naman jikinsa. Kai!
Ni ma na yi baƙin cikin haka. Na so kai sa'ar maki shi.
Ai, ina gaya maka, in banda Allah ya sa ya yi tunani ya shiga gidansu. Haba, da labari ya sha bamban.
Kai haba dan Allah.
Allah wallahi da gaske nake. Ai gudun da muka sha da shi gudun fanfalaki dan iska gudu ne da shi yadda ka san ya ci naman zomo dan wahala.
Shege, gudun mutuwa yake ce.
Ai mutuwa ya hango. Yadda yake gudu muna kai muna kawo yana tsallake kwatoci ramuka kai.
Kai dai Allah ya kyauta kawai.
A'a, ai sai dai na gaba. Wannan dai tun da ya riga ya faru ya faru, amma na gaba. Ni yanzu baka ma sani ba.
Sai ka faɗa.
Wallahi tunanin yadda zan shiga gida nake, saboda na san kakarsa ta ce za ta je wajen inna.
To yanzu ya za ka kenan?
To yanzu ban san ya zan yi da inna ba.
Allah ya kyauta.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Rabi'a?
Na'am, ina wuni inna?
Ina gajiya.
Ya gida ya aiki?
Lafiya kalau Rabi.
Inna, ashe mai to ba ta da hankali dama?
Na'am. Me kuma ya faru?
Yanzu nan na ganta ita da Salele sun yi gangare.
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan yarinya ni ban san wani irin masifa ba ne yake damunta. Yarinyar nan na ba irin hudubar da ban mata ba fa. Na yi a tsaye, na yi a zaune, na da keta, na da keta. Amma sai ta koma gurin yaron nan. Wannan taurin kan ni ban san a ina aka gaje shi ba wallahi ni dai ba daga gona ba. Taurin kai sai ka ce jinjirin jaki? Kin ga Rabi. Koma. Sai kin ga daidai inda suka zauna. Sai sun saki jiki, ki zagayo ki zo ki gaya min. Zan nuna masa ni ce binta uwar Baito.
To
Ni sai na maganin shi a garin nan. Kin ji ko?
To inna.
Yawwa. Tunda shi dai tsinanne ne ba hakura zai ba. To sai na fita mun yi fito na fito. Saboda wannan yaƙin jihadi zan yi. Ah! Yarinya ya taurin kai?
Mutumin banza, mutumin wofi, sha sha sha. Ashe yarinyar nan Beto ba ma san ka take yi ba. Ka ɗauki makami ka je za ka samu ɗan mutane ka dafa masa, za ka je ka maka ɗan mutane wuka. Wani irin rashin hankali ne wannan da shashanci? Eh, ɗan mata nawa ne a garin nan? Kowace kace kana so za a aura maka, za a aura maka.
Amma da baka da hankali shine kaje yarinya da ma ba ƙaunar ka take yi ba. Ina ce a nan tace ka leƙa rijiya, tana kururuwa tana ihu cewa abinta ya faɗa cikin rijiya, kayanta ya faɗa, za a ɗauko mata. Kana zuwa kai ga ka mai imani mai tausayi, ka leƙa za ka ɗauko mata kayan, ta hankaɗa ka cikin rijiya. Wannan shine soyayya? Allah gwadaran mutum sha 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 irin kamar zuciya. Kai dai da kana da zuciya da tun ka rabu da Baito, amma shi kare ya ɗauke zuciyarka ya cinye, baka da ita. Kuma ka san Baito ba za ta taɓa son ka ba har abada. Kawai kana ƙoƙarin salwatar da rayuwarka ne, amma ba za ka gane ba, cike baka da hankali ne, sha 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 ne kai.
Wallahi inna, Baito tana sona. Sale ne ya mata asiri ya raba ni da ita, ta daina gaba ɗaya ba ta ƙaunata ne.
Eh, tana son ka, shi yasa ai ta hankaɗa ka rijiya, ai soyayya ce.
Inna, wallahi wannan na san tsotsayi ne, bayan kanta bane ba. Kuma na san ba za ta iya aikata haka ta tura ni rijiya tana sana ba.
Gane tana son ka, rufe min baki don ubanka kan nan mangare ka, na karya kan sai na karya kayan banza. Sha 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 kawai, wanda bai san inda yake masa ciwo ba. Ai kai dai in dai ba za ka ji magana ta ba, to kana ta da gagarumin aiki wallahi. Kuma ka tsaya ka jira ni anan, bari in shiga cikin ɗauko kuɗin baka je kai mun cefa ne. Saura idan na ake ka tsaya shashanci.
Kai bai tuba na. A haba masoyiya ta, ki jira ni mana in zo mu tafi.
A yau zan yi maganin wannan yajin.
A me kika ce?
Ni ba magana ne ba, gida ne. Kai muka zo mu tafi.
Bai ta bai to. Bai ta ta
Taraliya, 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 taraliya.
Baito, baito. Ai wallahi sallah nake miki. Wallahi ka bugarin nan ya wuce a masalta shi wallahi baito.
Yawwa, ka san me yasa na ce mu tsaya nan?
A'a, ban sani ba wallahi, sai kin faɗa.
Yau so nake na ga ƙarshen soyayyar da kake mu.
Ina jin ki gimbiya ta. Faɗi duk abin da kike so wallahi. Zan miki shi.
Kaga wannan? To so nake ka ci min shi kamar yadda kaga ina cin wannan gurjin.
In ci ba kika ce?
Ƙwarai kuwa. Ai ba shawara da baka ba, umarni ne. So nake ka cinye kamar yadda kaga ina kan wannan. A kuka kake yi? To shikenan, na barka lafiya.
Zo mana gimbiya ta, zo, zo ki. Zan ci wallahi.
Dan ba fa garin mahaukata muke ba. Me yasa kai baka san hanci hakkin dan adam bane? Za ka yi wa yaro hukunci irin wannan hukuncin?
Au, ba ka ce to gurin gama billahi lazi ka jawo masa ka ja kanka.
Kai jakin ubanka ne yake ji. Saboda haka wallahi ba zai biya wannan tare da kai masa ta hauka ta rashin hankali.
Ka wallahi.
Mukamin limami ba mukami ne na jahilai ba, ba mukami ne irin na dagaci ko mai anguwa ba.
Wallahi sai na sauke ka. Dan tasha. Dan tasha.
Ilimi ne.
Majiya Film Productions.
Liman yayi wallahi. In dai ya ga zalunci to ba zai shu ba sai yayi magana, sai dai idan mutum kunnen kashi ne da shi.
Idan ba ki fara barin zance haka kika so suka kasa ko lemun a ciki sai na karya ki saboda duka.
Hayaniyar rugunsumin ta taɓurzar juyewar al'amuran shirin ya faro tun daga tushen labarin. Ku ji tambarin salon sabon wasan kwaikwayon.
Sakar min taɓarya kashe wannan yarinyar.
Sai ka fara kashe ni kafin ka kashe ta.
Wallahi na hatsani wannan yarinyar.
To wannan yarinyar da kake gani kamar rayuwata ta akan ta zan iya kona garin nan kowa ma rasa rayuwarsa.
Wannan yarinyar yar kunama ce.
Yar mai gari. Nuna soyayya ga ɗan da ka haifa yana da fa'ida, amma idan son ya wuce daidai misali yakan zamtowa haɗari.
Irin rana mai irin ta yau, ina son sanar da ku cewa na sauke liman daga limancin garin nan.
Alhamdulillah.
Ka san ni wace ce a garin nan?
Na san ki mana. Rauna shi gidan mai gari Tanko. To ai ka rabu da sharrin jahili. Kaga jahili? Jahili idan ya maka sharri, wallahi har ka koma ga Allah ba za ka manta ba. To mai gari kungurmin jahili.
Dan nan kaman wani ɗan fata, kuma mu ba fatan ka muka yi ba.
'Yar mai gari. San maso wani yakan zamtowa ƙoshin wahala. Ɗaukan nauyin wannan shirin Baban Gida Ma'azu Majiya. Shiryawar shirin Manir Boss. Mataimakin mai bada umarni Gaddafi Razani Fage.
Dan akan a taba mana martabar ka a garin nan, sai da duk wanda za a yi, mu ba za mu taɓa yadda a taba mana kai ba.
Duk abin da ka sani, idan hankali ya ɓata, hankali ne yake nemo shi.
Baba, na kamu da soyayya.
Soyayya kuma?
Ta wani ne, kuma ya ce baya so na, ba zai aure ni ba.
To bai isa ba, na rantsi da Allah inda ba da kin san sa ba.
Da gaske, baba?
Ja bakin gizo ke. Na ɗauka ma ni wani abun kayan gaban ne.
Ba da umarnin wannan shirin Mustapha Mazika. 'Yar mai gari.
Zai fara zuwan muku ranar Litinin 4 ga watan Januwari a Majiya TV YouTube channel. Maza ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun wannan shiri na 'Yar Mai Gari.
Albishirinku masu kallon YouTube channel ɗinmu mai suna Fresh Bello, ga wata dama ta musamman zuwa gare ku, kuma domin ku muka tanadar da wannan shiri na musamman a yadda za ku iya gane kanku, wato masu sha'awar kallon yadda ake sarrafa na'ura daban, wato yadda ake ƙayatar da shiri na hotuna mai magana da kuma mai motsi har da ma mara magana, wato tsarin nan da ake cewa VFX da kuma animation. A Fresh Bello ne kawai za ku iya kallon wannan tsare-tsare domin ƙayatar da ku da kuma ganin yadda ake shirya fina-finai kai tsaye, ku gan shi tamkar gaske, domin ganin idon ku da kuma sha'awar yadda ake shirya wa'annan tsare-tsare na VFX da kuma animation. A Fresh Pillow kadai za ku iya kallon wannan tsare-tsare. Ba iya nan muka tsaya ba, za ku iya ganin yadda muke hira da jaruman Kannywood, wato daban-daban, mawaƙa, masu kiɗa da kuma masu bada umarni, har da ma masu shirya fina-finai da a cikin masana'antar Kannywood. Ku bibiye mu a tashar tamu ta Fresh Pillow, a nan kadai ne za ku iya samun wannan damar ganewa idan ku yadda ake kallon tsare-tsare irin na VFX da kuma animation da kuma da hirar jarumai kai tsaye a masana'antar Kannywood. Ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa domin ganewa idan ku da zarar mun saki sabon shiri ya zo hannun wayar ku kai tsaye. A Fresh Pillow kadai za ku iya samun damar kallon yadda ake sarrafa VFX da kuma animation da hira da jaruma kai tsaye. Fresh Pillow ta ku ce.